Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabo Nashi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwan bacci shine wadda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajiya Laraba mahaifiyar Hisham sam bata lura da ɓacin ransa ba, ta ce da shi, sai ka kawo ₦300,000 wanda za a haɗa wa ita 'yar gidan Mustapha lefe. Zan kawo, kawai ya ce ya yi ficewarsa. Yana da kuɗin amma sam ba zai ba su ba. Akwai matar abokinsa tana kasuwanci sosai don shagon ta gaba ɗaya kayan mata ne a ciki, babban gaske ne a garin Abuja. To zai bata ta haɗa wa Saudat lefe na gani na faɗa. Inna Falmata ta taɓe baki kafin ta ce, lalle Laraba sai kin yi da gasken gaske. Hisham ya yi nisa baya jin kira, tsab sun shanye shi a allon ƙarfe. Hajiya Laraba ta kyaɓe baki kafin ta ce, aiko sun yi a banza, don idan a tsaye suka kwana, ni a tafe na kwana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ranar da za a kai lefen gidan su Hisham cike maƙil kowa ya hallara, tamkar gidan biki, musamman ma mutane da suka ji gidan sanata za a kai kayan. Don haka babu wanda aka bari a baya. Hajiya Laraba ta fito falon tana faɗin, lalle ma sha Allahu, amma an cika da yawa fa. To su waye za su kai gidan su Farida, su waye kuma za su kai gidan su Saudat? Gaba ɗaya wurin ya hargitse da hayaniya. A awallahi babbar harka za mu yi sai gidan sanata shugaban ƙasan gobe. Inna Falmata ta yi murmushi ta ce, ai na san za a yi haka. To ai sai ki kira Hisham ɗin ya kawo lefen Saudat, sai mu samu ko da mutum 5 ne su kai gidan nasu. Hajiya Laraba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗau waya ta kira shi, yana ɗaga wayar ta sanar da shi buƙatar ya kawo lefen Sauda. Take Hisham ya saki murmushi ya ce da ita, ai lefe ya daɗe a gidansa Saudat don ya kai da kanshi tun safe. Hajiya Laraba ta zare ido ta ce, me ka ce? Kai ne ka kai lefen da kanka? Ba na son ƙarya, ko dai kuɗi suka ce suna so ka ba su. Ko ɗaya momi, na ga dai hakan shine ya fi dacewa. Ɗif ta kashe wayar fuskarta a haɗe don ta san ba ƙaramar dukiya ya narka musu ba. Ta kalli Inna Falmata ta taɓe baki, kin ji har ya kai wai na gidan Mustapha ko? Inna Falmata ta ce, to menene abin ɓoyewar da baya so a gani? Mu je har gidan mu gani da kanmu. Yanzu haka uwar dukiya ya zauna ya narka musu. Hajiya Laraba ita ma ta ƙara cewa shi ne ɗin ma, idan ban da haka meye na ɓoyewa? Kai Hisham wallahi kunnen ƙashi ne da shi. Ƙarfe 5 na yamma masu kai lefe suka isa gidan Sanata Sule Jami'i. Haka suka dinga tururuwan shiga ƙayataccen falon da aka tanadar musu. Tsaf suka cika shi. Hajiya Sa'a tana zaune ita da wasu aminanta guda biyu. Tsaf Hajiya Sa'a ta ƙare musu cikin zuciyarta tana raya musu. Shegen son abin duniya ne yasa duk suka yi wannan tururuwan. Dubi haukan da suka yi fa, wai kawo lefe kawai. Da sannu duk zan yi maganinku. Bayan sun gabatar da kayan, babu wanda ya ƙoƙarin taɓawa su ɗaga daga dangin amaryan haka dangin angon. Haka ya sa Inna Falmata ta gatsal ta ce da wata ƙanwar Sadiya, bubbuɗe kayan mana a gani. Da sauri Hajiya Sa'a ta dakatar da ita, ke yarinya, kada ki wahalar da kanki wajen buɗewa, menene baƙonmu a ciki? Gaba ɗaya gurin suka yi tsit suna dariyar yaƙi. Daga haka suka miƙe suna aikin zuba godiya. Hajiya Sa'a ta ƙwalawa wata yarinya kira, ke zo nan. ‘Yar budurwa ta juyo, wata leda ce ta nuna mata, gashi nan tukwici ne a ciki, don ba ni da lokacin yi muku wani bid'ar soye-soye. Suna gama ficewa, Ko ƙarasawa ƙofa ba su yi ba, mazauna falon suka tuntsire da dariya. Hajiya Sa'a ta ce, "Matsiyatan banza, sunan fa sun zata wata uwar suka kawo, har da wani zakwaɗin a buɗe a gani." Yayar sanatar ce ta ce, "Shi ma dai Sule, ban ga dalilinsa na son wannan auren ba. Duk manyan abokanansa masu riƙe da kujeru gwamnati ya rasa wanda zai ba wa yarinyar nan sai 'yar yaronsa." Ke ma dai kya faɗa Hajiya, ana harkar girma shi yana rakito gayyar tsiya a gidan shi. Dubi don Allah tururuwar da suka yo tamkar gidan biki. Sam ba na farin ciki da wannan auren, duk da dai yaron yana tashan kuɗi a yanzu. To haka dai dama al'amarin duniya yake, haka suka koma gida gwiwowinsu a sanyaye, sai dai babu wanda ya furta kalmar ko ne ba don komai ba sai don ganin maƙudan kuɗin da aka cusa musu a matsayin tukuici. Naira miliyan 5 ne, aiku ta rufe bakin surutu. Madadin ƙorafi ma faɗi ake yi, kun ga harkar girma. Kai Hisham ya yi dace da gidan ƙwarai, ya tako arziki, wannan gida shine aljannar duniya, kuɗi kenan, ƙara magana. Gidan su Saudat kuwa fal ya cika da mutane masu ganin lefe, akwatuna 10 ne cif. Saudat kam ta sha kaya, komai nata daban ne, kowa faɗi yake yi son barka. Umman Saudat sam bakinta ya ƙi rufuwa saboda murna, ‘yar tata ta tako arziki, kaya kam ba a magana. Ko da abban Saudat ya dawo ya ga kayan, shi ma faɗi yake yi, yaron arziki kenan, Hisham kan alherinsa a jininsa yake. Ita kuwa Saudat ba za ta ce ba ta yi farin ciki ba, sai dai ba wani sosai cancan ba, don tun da ta ji labarin su biyu zai aura ya fice a cikin ranta, don tun ranar ma ba ta ƙara kowaya da shi ba, kuma ko ya zo ƙarya take yi masa ta ƙi fitowa, don ba ta son ta haɗu da shi, don Allah ya riga ya yi ta da jarababban kishi ne sosai cikin ranta. Da daddare Hisham ɗin kamar kowane lokaci da inda yana gari baya fashin zuwa gidan su Saudat, hakan ya zame masa al'ada. Shigar ƙananar kaya ya yi a jikinsa sun yi matuƙar amsar jikin nasa a matsayinsa na namiji mai cikakken kwarjini. Gadiri irin na samari. Saudat lafewa ta yi tamkar mai barci, tana jin umman nata tana kiranta ta burus da ita. Tsam umman ta tashi ta bi uwar ɗakinta ta same ta. "Mutuniyar banza, na san idonki biyu. Wallahi ki kiyaye ni akan wannan shegiyar tsurfar da kika kirkiro kika fito da ita. Me kike nufi ne yanzu? Duk halarcin da yaron nan ya nuna miki, ke ƙoƙari kike yi ki zuba masa ƙasa a ido? Wallahi azim ki kiyaye ni Saudatu, ni zan yi matuƙar saɓa miki. Kin tashi kin fita ko kuwa?" Sub sub ta tashi fuskarta a haɗe ta fita, don ta lura yau ta kai umman nata bango. Kamar koyaushe cikin motar ta shiga, sai dai baya ba kamar yadda ta saba zama a gaba ba. Hisham dai bai damu ba, don shi farin ciki ma ya yi da fitowar nata. Ya buɗe ƙofar shi ma ya fito ya dawo bayan. Gaba ɗaya ƙamshin turarensa ya mamaye cikin motar, hakan ya sa Saudat har ta fara jin wani irin abu a cikin zuciyarta. Ta rufe idanuwanta, rata kaɗan ne tsakaninsu. Ganin ba ta da niyyar ta gaishe shi, hakan ya sa ya ce da ita, "Suwitina, barka da dare." Sai sannan ne ta ji kunya, ta san bata kyauta ba. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Yayi Hisham, ina yini?" Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce mata, "Lafiya lau, ya fushi da ni kuma Saudat? Ban taɓa zaton za ki guje ni ba har haka ta faru tsakaninmu, duk saboda kishi ko? Na zata ko mata uku zan aura ba za ki juya min baya ba." Saudat ta ɗan ɓata ranta, "Ka yi haƙuri, wallahi ina da kishi ne sosai yayi Hisham, shi yasa. Gashi ina tunanin ba wani ‘yanci zan samu a cikin danginmu ba, musamman yadda suke kallon kowa ba a bakin komai ba, matuƙar sun san ba shi da kuɗi." Hisham ya yi tsit don ya san tabbas Saudat jirwaye take yi masa mai kama da wanka, amma ya danna zuciyarsa ya ce da ita, "Saudat, ya kamata ki lura da wani abu, ni nake son ki ba dangina ba. Don haka ki dinga tunani a gurina kawai za ki samu farin ciki. To ina ruwanki da ko kowaye zai ƙi ki, in dai ni mijinki da iyayenki muna son ki. Don Allah ki daina sako Wani labari daban a cikin wannan al'amarin. Kin gane ko? Ɗaga masa kai kawai ta yi don babu abin da za ta ci. Ya saki murmushi kafin ya ce, "Menene tsare-tsaren bikin namu?" Ta ɗan girgiza kai sannan ta ce, "Yayi Hisham kenan, ni ba ni da wani tsare-tsare da ya wuce walima. Ita ma mata zalla ne kawai don albarkan auren nake nema." Sosai Hisham ya ji ta sake burge shi, ya ce, "Shi kenan, Allah ya albarkaci auren namu da kwanciyar hankali da zuri'a ɗaya ba. Zan samu guri mai kyau inda za a yi walimar." Daga haka suka yi sallama ya tafi. Da safe Inna Falmata da tawagarta suka iso gidan wai a zuwan ganin lefe. Da sallama suka shigo, Umma ko cikin farin cikinta ta amsa musu tana malala musu tabarma tare da faɗin lale marhabun. A yatsine duk suke kallon gidan, ita dai Umma sai ƙoƙarin daraja su take yi, ta malala musu tabarma a tsakar gidan tana kallo suka zauna a ɗofane. Inna Falmata ta kalli Umman Saudat tana cewa, "Kayan Saudat na lefe muka zo gani, duk da dai ba a gayyace mu ba, muna matsayin dangin ubanta." Umma ta ɗan yi yaƙe zuwa can sannan ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, da yake shi Hisham ɗin da kansa ya kawo lefen, mu ma muna zuwa ne kawai muka ga kayan." Inna Falmata ta ce, "Ai hakan ya yi kyau, ina kayan suke ne?" Umma ta tashi ta shiga fito masu da danƙara danƙaran akwatuna. Bakinsu a buɗe ganin kaya fal. Inna Falmata ta kasa jurewa ta ce, "A lallai ke kam malamanki sun biya ki. Irin wannan harkar dukiya haka tamkar 'yar wata basarake." Ɗif Umman ta yi tana mamakin maganar Inna Falmata. Bata dawo daga mamakin ba Inna Shukura ta ce, "Ke ma yaya, daga ganin wannan uwar dukiyar aikin sam Hisham ba ƙalau ba da walaki gora a cikin miya. Amma shi ya jiyo ta akwai ranar nadama. Sai ku tashi mu tafi," cewar Inna Falmata. Umman Saudat kasa kataɓus ta yi tana ta kallon su har suka fice daga gidan suna ci gaba da yarda ƙananan maganganu. Suna fita idonta sai hawaye shar, a zuciyarta take ayyanawa, lallai talauci bai yi ba a rayuwa. Idan banda haka lokacin da mijinta yake da wadata ba a yi mata haka. Kowa habba-habba yake yi ma da ita, daga ita har 'ya'yanta, amma yanzu da rashi ya same su an mai da su tamkar wasu mujiyoyi. Allah ka fitar da mu daga wannan ƙangin na talauci, ta faɗa bayan ta ɗaga hannayenta sama. Shirye-shirye dai ya kankama daga can ɗaya ɓangaren, yayin da ɓangaren su Saudat kam babu abin da suke shiryawa. To suna batun kayan ɗaki, wa yake ta maganin shirye-shirye? Hisham ya shiga gidansa da ake shirin angwancewa a ciki. Gidan uwar gida Farida ya ɗau haske, ita kuwa amarya Saudat gidanta fayau babu komai sai malelan tais. Hisham gabansa ya faɗi don sai a yanzu ya tuna abban Saudat fa ba shi da komai kuma bai ba wa kowa ijiya ba. Don haka da sauri ya shiga mota ya nufi gidansu Saudat. Ko da ya shiga gidan, umman da abban Saudat kawai ya tarar, ita Saudat a lokacin ta tafi rabon katin biki. Da ba za ta yi ba, amma abban ya ce kawai ta raba, babu komai. Hisham ya sami gefe ya ɗan tsuguna cikin matuƙar ladabi ya gaishe su. Abba Mustapha ya ce, "Hisham, ya shirye-shirye, da fatan dai ba matsala." Hisham ya ɗan yi murmushi kafin ya ce masa, "Babu komai wallahi Abba." "Masha Allahu, masha Allahu, mun gode wa Allah," Abba Mustapha ya faɗa yana girgiza kai. Tsawon mintuna Hisham ya tsit ya kasa bayyana dalilin zuwan nasa. Sai can ya yi ƙundun bala dai ya ce, "Abba, dama wata magana ce take tafi da ni." Abban ya gyara zama kafin ya ce masa, "Ina sauraron ka Hishamu. Allah ya jiyar da ni alkhairi." Hisham ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Abba, dama alfarmar ku zan roƙa. Ba na so a kai Saudat da koda cokali ne." Da sauri Abba Mustapha ya dakatar da shi yana girgiza kai tare da cewa, "Ko ɗaya ba na buƙatar hakan daga gare ka Hishamu. Kada ka manta fa furucin da mahaifinka ya yi game da sharaɗin da ya gindaya maka. Ya gaya maka baya buƙatar ka dinga yi mana wahalhalu. Don haka ka bar wannan zancen iyakacin nan kawai. Ko da tabarma ne ni zan kai Saudat. Komai na Allah ne, kuma duk wannan abin mai wucewa ne. Wata rana Zai zama labari. Kai dai Allah ya yi maka albarka a kan kyakkyawar niyyarka da ka yi. Hisham ya dinga kawo masu hujjoji, amma duk ta yadda ya ɓullo sai abban ya doje masa. Don dole Hisham ya miƙe jikinsa a sanyaye, sam ya rasa mafita. Ko da ya koma ofis, tunanin da ya dinga yi kenan. Gashi da kuɗi tamkar su kashe shi, don kullum ƙara samun buɗi yake yi a kowane kamfaninsa, domin kamfanoni uku gare shi. Akwai na yin atamfofi da shadda, sai kuma kamfanin gine-gine da kwangilolin titi, ga kuma wani kamfanin na yin taliya da fulawa. Amma a ce sam ba shi da hanyar da zai taimaka wa waɗannan bayan Allah. Duk wata hanya ubansa ya toshe ta hanyar yi masa Allah ya isa. Bai san lokacin da ya rufe idanuwansa ba, yana tunanin hanya ɗaya jal ta rage masa. Ana yin sallar magariba ya isa gidansu Saudat, amma ba shiga ya yi ba, waya ya yi mata ta fito ta same shi. Duk da a gajiye take don ta sha zirga-zirgar rabon kati, ita da aminiyarta Hilaliya Liman. Tana jan ƙafa ta iso motar tasa, shi kuwa Hisham ido ya zuba mata. Yana ta kallon yadda take jan kafan, sai abin ya burge shi, tamkar ya je ya taimaka mata ya kamo hannunta. Da sallama ta buɗe ƙofar motar ta shiga tana sakin murmushi. Hisham ya ce, "Ran amarya ya daɗe, duk gajiyar ce haka ake ta tafiya da ƙyar da ƙyar?" Saudat ta ɗan rufe idanuwanta kafin ta ce masa, "Wallahi kamar ka sani ko yaya Hisham, don ma dai direban naka akwai ƙoƙari sosai. Malam Ɗalhakan babu laifi, akwai himma." Hisham ya faɗa yana kallonta. "Amarya guda babu ƙunshi, ba gyaran jiki, ba komai, ke haka ake amarcin? Ita fa Farida tun yaushe na ga ta tambaye ni kuɗin gyaran jiki tun wancan satin da ya wuce, amma ke gashi ko farawa baki yi ba, ko ba kya son ki haske ne, kin fi son da ki haskawa?" Ɗaya Saudat ɗin ta yi da fuskarta, duk wani annuri da yake fuskarta ya ɗauke tsaf. Hisham ya kalle ta ya ce da ita, "Lafiya Saudat, lokaci guda na ga kin canza? Ko na ɓata miki rai ne?" Saudat ta ɗan fitar da numfashi kafin ta ce masa, "Na gaya maka fa yayi Hisham, idan muna tare da kai ka daina yi min zancen ta. Ina da matuƙar kishi wallahi, kana sawa ina fa jin haushinta." Hisham ya tuntsire da dariya don ya hango zallar kishi a tsakiyar idon nata. Ya ce, "Kishi kumallon mata. Saudat, me yasa kike da zafin kishi ne haka? Ba kya so ina zancenta, alhali za ku zauna gida ɗaya da ita." Saudat ta ɗan ja tsaki sannan ta ce, "Daɗin abin ma dai kowa da ɓangarensa daban, idan na so sai na shekara ma ban ganta ba." "Kai haba dai, sai ka ce ba 'yar musulma ba? Yanzu dai mu bar batun nan, my angel, ga kuɗin gyaran jiki da na gashi." Ya dire mata rafar in dubu-dubu guda uku a kan ƙafafuwanta. A ɗan razana ta kalle shi, "Yayi Hisham, wannan kuɗin meye zan yi da su kuma haka har 300,000? Wallahi sun yi yawa, 50,000 ma ya ishe ni, don Allah ka ɗebe kuɗinka, Allah Abba ma faɗa zai yi min." Hisham ya gimtse fuskarsa sannan ya ce mata, "A kan me Abba zai yi miki faɗa? A matsayin matata kike fa, kuma don na yi wa matata hidima sai ya yi faɗa? Duk kin bikin wani firgita tun ban gama yi miki bayani ba." Saudat ta ɗan ya kasake ta ce da shi, "Ai abin ne ya yi Hisham, wallahi akwai ban tsoro." "Menene abin tsoro? Ko kina tunanin ta wata mummunar hanya ne nake samun kuɗin nawa?" Ya faɗa sam babu walwala a cikin fuskarsa. Hakan yasa Saudat ta ce, "Ka yi haƙuri ya yi Hisham, wallahi ba haka nake nufi ba." "To, kada ki sake min irin wannan. Ba na so, kina ji na ko?" Ta ɗaga kai tamkar ta saka kuka. Ya sake zaro rafa guda biyu ya saka a kan ƙafafuwanta. "Kuɗin ankon ƙawayenki ne wannan." Shiru ta yi don ba ta so ta yi magana cibiya ta zama ƙari. Daga haka ya janyo wani kwali ya ajiye a kan ƙafafuwanta. "Wannan saƙo ne ki kai wa Abba, katin ɗaurin aure ne, ni zan tafi." Jikinta a sanyaye ta buɗe ƙofar motar ta fita. Ya yi saurin jan gefen hijabinta cikin sanyin murya ya ce da ita, "Haka ne sweetheart, babu ko sallama?" Ta yi ƙasa da murya kafin ta ce masa, "Shi kenan, na gode. Allah ya ba mu alkhairi, kai bacci mai daɗi." Daga haka ta yi shigewarta cikin gida. Ta tarar da su gaba ɗaya har yayyanta suna zazzaune, tunanin yadda za su samu kuɗi kawai suke yi.
Saudat ta shiga da nannaɗaɗɗen kwali da kuɗin duka ta ajiye a gaban Abba. Da sauri suka zuba mata ido da son jin ƙarin bayani. Nan Saudat ta shiga yi musu bayanin yadda suka yi da yayi Hisham. Abba ya yi jim. Hisham kenan, wato duk yadda ka ɓullo masa idan ya yi niyyar taimako sai ya aikata maka shi. Ya sani sarai wannan kuɗin ya yi wa wannan hidimar yawa. Shi kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Ke iyalinsa ce, ba zan hana shi ya yi miki hidima ba. Ki ciri ₦100,000 sun ishe ki abin da duk za ki yi, ragowar kuma a haɗa a yi miki kayan ɗaki da shi. Shi kuma kwalin menene a ciki? Saudat cikin jin kunya ta ce, ya ce kati ne na ɗaurin aure wai in baka. Abba Mustapha ya ce, to to to, kai Sa'idu buɗe mu gani. Sa'idu ya fara warware salatab ɗin da ke liƙe a jikin kwalin. Yana gama warwarewa ya buɗe gaba ɗaya suka zaro idanuwa ganin maƙudan kuɗaɗe ne a ciki, ‘yan dubu-dubu ne bandir-bandir sabbi fil guda 10 cif. Sa'id ya ƙirga ₦1 miliyan kenan, sai wata farar takarda. Abba Mustapha kasa magana yayi sai zuba wa Saudat ido yayi ya ce da ita, kika ce kati ne a ciki. Saudat, ba na son fa zubar da girma da raina yadda Allah ya ajiye ki. Saudat ta yi raurau da idanuwanta kafin ta ce da Abba, wallahi Abba ban roƙe shi ba, kuma sam bai sanar da ni abin da yake cikin kwalin ba. Ce min yayi kawai katin ɗaurin aure ne, da wallahi ba zan karɓo ba. Ka kira shi ma ko da a waya ne ka tambaye shi ka je. Sa'id ya ce, Abba, kaga wata takarda ma a ciki, bari mu karanta mu ji me ya ce. Abba Mustapha jikinsa a sanye ya ce da shi, to karanta mu ji Sa'idu. Sa'id ya fara karantawa ga abin da takardar take cewa. Assalamu alaikum Abba Mustapha, da fatan ranka ba zai ɓaci ba da ganin wannan kuɗin. Ba kuɗin komai ba ne illa sadakin Saudat ne. Na tabbata Ubangiji ne ya halarta sadaki bai kuma ƙayyade adadin ba, don haka ba miliyan 1 ba, ko da miliyan 1000 ne zan iya bayarwa, don haka don Allah kada ku ce komai domin halak ɗinta ne. Ta kuma cancanci hakan a wurina, ko ma fiye da haka, fatana ku sa wa abin albarka. Na gode, Hisham Hamza Mai Shadda. Abba murmushi ya sake kafin ya ce, Hisham kenan, samun irinka a cikin mutane 1000 sai an tona. Ba za a mayar ba, Saudat ga sadakinki nan, halak ɗinki ne, ki ɗauka ke kika san me za ki yi da su. Ka ji malam, me kuwa za ta yi da su? Wannan ya wuce mu fitar da ita kunya, kayan ɗaki kawai za a yi mata irin na zamani na gani na faɗa. Gobe sai a kira Inna Sahura da Inna Maryam, ni kuma na kira Fati ƙanwata ta ɓangare na kenan su je siyo siyayyen kaya. Umma ta faɗa tana dariya, dan kam yanzu hankalinta ya kwanta. Abba ya kalle ta ya ce, Sam wannan ba huruminki ba ne, ki bari mai haƙƙi ta yi magana. Ke Saudat, baki ce komai ba. Saudat ta sunkuyar da kai ta ce, hakan ya yi ma Abba, sai dai ina tunanin ka raba kuɗin biyu ka ɗau rabi ka ja jari. Abba Mustapha ya ɗaga mata hannu. Sam Saudat, ba zan ɗauko da ₦5 ba, saboda na riga na ci alwashin daina cin ko sisin Hisham ne tun lokacin da mahaifinsa ya faɗa min mugayen kalamai. To, washe gari da safe Inna Maryam da Inna Sahura suka zo gidan. Don tun dare malam ya sanar da su buƙatar yana son ganin su. Suna zuwa ya danƙa musu kuɗi, Inna Maryam ta ce, na menene kuma? Nan Abba ya sanar da su duk yadda suka yi da Hisham. To masu sauraron mu domin jin yadda za ta kwaranye cikin hidimar bikin Hisham da Sauda sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabonashe, wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Wanda ya hidimar tace min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Taku Salamatu Bello Abdullahi take yi muku fatan alkhairi.